Buƙatar sanya dokar ta ɓaci a jihar Kano da ɗaya daga cikin na hannun damar mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya yi da alama ba ta yi farin jini ba ga wasu 'yan ahalinsa na APC baya ga gwamnatin Kwankwasiyya. A wani faifan bidiyo, Musa Mujahid Zaitawa, babban hadimin Sanata Barau, ya fito ya nuna buƙatar sanya dokar ta ɓaci a jihar Kano saboda matsalar tsaro da ya ce ke ƙara ta'azzara, abinda Honorable Muktar Ishaq Yakasai, ɗan jam'iyyar APC a Kanan, ya ce bai kai ga haka ba.
Ai in ba hujja, don me zaka goyi bayan a sa dokar ta ɓaci a jihar Kano? In an samu wata hujja da za a yi, sai a yi. Wannan kuma harkar rashin tsaro ai ba Kano ce kaɗai ba, duk inda harkar rashin tsaro ta faru an sa state of emergency ne. Da haka wannan dai ana maganar dai ko suna maganar state of emergency, su ma ba suna nufin a sa state of emergency, dokar ta ɓaci a Kano ba, a'a, suna nufin a sa Kano a cikin jadawalin dokar ta ɓacin tsaro da mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar. Wanda kuma kamar yadda na faɗa, jihar Kano ba za ta zama bamban da sauran jihohi da ake wa'annan aikata wa'annan harkar ta'addanci ba. Na tabbata mai girma shugaban ƙasa yana ɗaukan matakai da jami'an tsaro, kuma za a ci gaba da ɗauka, kuma jihar Kano za ta zama tana ciki. Illa iyaka, kamar yadda na faɗa, muna kira ga mai girma gwamna ya tsaya ya mai da hankali, ya haɗa kai da jami'an tsaro a yi aiki domin kare rayuwa ta al'umma, lafiyarsu da dukiyoyinsu. Wannan shine aikin da ya kamata a mai da hankali.
A martani ga kalaman Mujahid Zaitawa, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin sada zumunta, Salisu Yahaya Hotoro, ya zargi 'yan APC jihar Kano da bita da kulli ga gwamnatin Abba Kabir, abinda ya ce sun faro shi tun bayan faduwar zaɓe.
Tun a wannan lokacin da ake shari'a ta zaɓen nan, sun yi duk abin da za su yi domin a tada hargitsi ko a yi hayaniya a Kano. Allah bai ba su dama ba. Bayan wannan ta wuce, suka dawo suke amfani da harkar nan ta rigingimu da ake yi na masarauta. Shi ma duk abin da za su yi domin su ga Kano ta shiga wani yanayi ko an shiga wata matsala dai wacce take ta taɓarɓarewar tsaro, sun yi iyayensu, amma Allah bai ba su dama ba, ba a kula su ba, ba a ba su dama. Al'ummar jihar Kano sun ƙi su ba su wannan damar da suke wannan. Saboda haka yanzu kuma sai suka bullo ta wata sigar, suke so wai su amfani da wannan matsalolin tsaro ɗin da ake fama da su a ƙasa, musamman na banditry ɗin nan, wato 'yan fashi ko kuma 'yan fashin daji, wanda za suke so su yi amfani da wannan abun wajen cimma muradin nasu da suka daɗe suna son su cimma a jihar Kano, su tada hayaniya, su tayarwa da al'ummar jihar Kano hankali akan domin su cimma muradinsu na siyasa.
Wannan buƙata ta sanya dokar ta ɓaci daga na hannun daman Jibrin na zuwa ne bayan rahotanni da dama da suka tabbatar da yadda barayin daji ke addabar wasu ƙananan hukumomin jihar Kano. Na baya-bayan nan shine sace mutum 11 a wani ƙauye na ƙaramar hukumar Shanono. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.